Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Cikin matuƙar bacin rai Sagir ya iso gida, sai da hantar cikin Fido ta kada da ganin shi, musamman yadda ya faɗo falon abbansu, ga wani irin kallo da yake jifanta da shi. Sun ne kai ta yi tamkar wata ta Allah har da sake kirkiro hawaye. Karasowa ya yi gaishe da Abba, Abba ya amsa tare tambayarsa gida. Ba tare da bata lokaci ba, Abba ya shiga yi musu faɗa, musamman Firdausi da ita ce ta janyo komai. Sai da ya gama faɗan kafin ya mayar da dubansa ga Firdausi ya ce, "Firdausi, tashi ki bi mijinki ki koma gida." Da sauri Fido ta tashi tsaye tana gyara mayafinta tana kuma ƙara matsar ƙwalla. Abba ya mayar da kallonsa ga Sagir da tsabar takaici ya hana shi kwakwaran motsi bare ya tashi. Ji yake yi kamar ya shaƙo Firdausin ya fara dukan ta tun a gaban Abba. Sosai Abba ya nazarce shi, hakan yasa ya sake cewa, "Sagir, ita rayuwar aure da ita kanta rayuwar haƙuri ake yi da juna. Da ba a haƙuri da kai kanka baka kawo haka ba." Kwatankwacin irin waɗannan nasihohi Abba ya dinga yi wa Sagir, sai dai sam Sagir baya jin zai iya ɗaukar komai daga bayanin da Abba ke yi masa. Shi dai tunaninsa ta yadda zai fara yi wa Fido hukuncinsa, don sai ya nuna mata ta tabarikin ƙarama ce. Allah ya baka ikon yin adalci wa matanka, ka tashi ku tafi. Abba ya bashi umarni. Tsabar takaici ko sallama bai yi wa Abba ba ya fice. Fido ta bayansa zuciyarta cike da fargaba. Har suka shiga mota babu wanda ya ce wa kowa komai. Shirin ne ya yi wa Fido yawa, cikin ƙarfin hali ta ce, "Honey, ka yi shiru." Banza ya kuma yi da ita ya ƙyale ta, zuciyarsa sai ta farfasa take yi. Hakan ya sa ta narkar da murya ta ce, "I'm so sorry, please, kuskure ne abin da ya faru, but ka san dole ne in ji zafi akan abin da kai, amma ka yi haƙuri don Allah." Wani lokacin ma bai ce mata komai ba, illa wani irin wulakantaccen kallo da ya watsa mata kafin ya mayar da hankalinsa ga tukin da yake yi. Hakan ya sa Fido ta ja bakinta ta yi shiru, tana tunanin irin muguntar da zai shirya mata. Ta san tabbas ba zai bar ta banza ba. Har suka iso gida. Bai bi ta kanta ba ya balle murfin motar, ita ma fitowa ta yi tare da bin bayansa jikinta a sanyaye. Ta wani ɓangaren kuma zuciyar ta fari kal da farin ciki, ko babu komai dole Sajidar ita ma za ta ji zafin ganinta, musamman yadda suka dawo tare da Sagir. A falo suka iske Sajidar sai kada kafafu take yi kamar mazari, tana faman cika tana batsewa, da dukkan alamu shigowar tasu take jira. Da sauri ta tashi tsaye tana huce, cikin murya mai kaushi take faɗin, "Wallahi tun da ka maido ta sai dai ta zauna, ni na tafi, tun da ka nuna ta fi ni muhimmanci da daraja a gare ka." Ta faɗa tare da ƙoƙarin barin falon. Da sauri Sagir ya damƙo hannunta cikin rikicewa tare da rarrashi yake wa Sajidar magana, "Don Allah ki yi haƙuri, zan shiga wani hali matuƙar kika bar wannan gidan wallahi. Yanzu za ta baki haƙuri please, kuma already na yi mata iyaka da ke." Ya faɗa tare da juyawa yana kallon Fido da tsananin baƙin ciki ya daskarar da ita. Wani irin la'anannen kallo Sagir ya watso mata ya ce, "Ki zo ki bata haƙuri." Ya faɗa tare da daka mata tsawa. Rike ƙugu Firdausu ta yi dan abin da ta ji ne wanda ba za ta iya ba. Jar uban nan. Ita ce ma za ta bada haƙuri, ba ita ce za a bawa ba, ita da ta yi kwanan sel ita kuma ta kwanan da mijinta. Takaici dai ta san ita ma Sajidar ta auri Sagir ne don kuɗinsa. Duk da gidansu Sajidar suna da nasa rufin asirin fiye da gidansu Fido, kuma ta san ita da Sajidar duk makomarsa ɗaya ce. Dan Sagir kyalkyal banza ya sake biya ya aure, ba iya allurar ƙara haske ba, ta lura har plastic surgery an yi wa Sajida. Wata uwar tsawa ya sake daka wa Fido da ta saka ta dawowa hankalinta, ya sake maimaita mata cewar, "Na ce ki bata haƙuri ko?" Kallon Sajida ta yi da kanta ya ƙara girma, ta riƙe ƙugu sai jijjiga jiki take yi. Harara Fido ta daka mata na rashin samun mafita, hakan yasa dole ta farta kalmar, "Ki yi haƙuri." Da sauri Sagir ya dubi Sajida don ganin reaction ɗinta, duk ya wani susuce akan ɓacin ranta. "Sweetheart, kin ji ta baki haƙuri ko? Dan Allah to ki yi haƙuri." Tsaki Sajida ta yi, cikin isa take magana, "Shikenan, amma ka ƙara warning ɗinta kuma ka sanar da ita matsayina da nata matsayin." Sajida ta faɗa tare da wucewarta. Bayan ta gama gallawa Fido harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Da sauri Sagir ya bi bayanta, still haƙuri yake ta bata. Takaici kuwa ya hana Fido motsawa daga inda take, wai yau ita ce abin wulakantawa a gurin Sagir. Duk yadda ta yi tunanin Sagir zai hukunta ta ba haka ba, gaba ɗaya ma ita da sharar gidan ba ta da bambanci a wurinsa, sai rawar kai da ɗoki yake yi a wurin Sajida. A cikin satin nan ya mallaka wa Sajida wata dan ƙarerriyar mota sabuwa dal, bai tashi mata kyautar ba sai a gaban Firdausi dan ya sake cusa mata haushi. So yake bakin cikin abin da yake mata ya fitar da ita daga Gidan tunda ta nace masa, shi kuma abbansa ya hana shi sakinta. A ranar Fido kam tamkar ta aza hannu a kata kurma ihu, tsabar bakin cikin abin da ya yi wa Sajida. Dan gaza danne zuciyarta ta yi, sai ta saka kuka tana cewa Allah sai ya bi mata haƙƙinta. Sagir da Sajida ba su bi ta kanta ba, sai ma fita da suka yi zuwa harabar gidan don ya nuna mata motar. Kwana 3 tsakani kullum sai Sagir sun fita yawo shi da Sajida, sai can cikin dare suke shigowa gidan. Fido tun tana damuwa da wulakanci da cin fuskar da Sagir ɗin ke yi mata har ta raina, sai ma idanu da ta dawo tana zuba musu, saboda ta san tun fil azal ba su gina rayuwar auren su tsakani da Allah yanda za ta yi nagarta ba. Kowa da manufarsa ta auren ɗan uwansa. Ita ta aure shi ne don kuɗinsa, shi kuma ya aure ta ne don kyau da ƙyallin fata. A ranta kuwa tana mamakin yadda suka mayar da ita marar amfani a gidan. Sai dai komai ya kusa zuwa ƙarshe, dan gab take ita ma ta sama wa kanta yanci. Ko da Zuwaira ta kira ta dan jinya ta ƙare da Sagir, a nan take sanarwa da Zuwaira ɗin komai, ciki har da sabon salon rashin mutuncin da Sagir ya shimfiɗa mata a gidan. Ita ma Zuwaira ɗin a dan ta sanar mata komawarta Abuja, hatta rashin lafiyar da Afra ta yi sanadin zamansa a sel. Sosai suka jajanta wa junansu. A nan Zuwaira ta sake tana mata shawarar da suka yanke wa junansu a lokacin da suke sel. Ta ɗora da cewa lokaci na ƙware mana, you have to be ready anytime, visa tana iya fitowa, tunda na saka an yi mana booking na dukkan abin da zamu buƙata. Murmushin jin daɗi Fido ta yi tare da faɗar, "Karki damu, daga ɓangare na komai na tafiya yadda ya kamata." Bayan sun gama waya, ta fara tunanin yadda za su gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka tsara ita da Zuwaira. Murmushi ta yi sosai, a ranta ta ce, "Wahalallu suna can suna shan love, ni kuma ina yi musu ta'asa." Bayan wani lokaci, shigowar Mujib office ba da jimawa ba ya sanya aka haɗa masa breakfast, don kullum yanzu a nan yake yi. Daga office zai wuce restaurant ya yi lunch har dinner. Kwana kawai yake yi a gidansa. Yanzu kam cin abincin waje ya riga da ya saba da cinsa, sakamakon da da yake mugun kyankyamin abincin waje matuƙar ba Ammi ce ta girka shi ba. Bayan ya kammala breakfast ɗin ne ya buɗe system ɗinsa ya fara checking wasu information. Ƙoƙari yake yi ya yakice damuwarsa da ke damunsa, ga uwa uba son Aisha da yake ƙara addabar zuciyarsa, amma komai ya ki sauyawa, sai ma ta'azzaruwa da al'amarin ke ƙara yi a zuciyar tasa. Bisa dole dan bin umarnin zuciyarsa ya ɗauko wayarsa ya kunna, yana kallon hotunan Aisha dan kawai ya samarwa da zuciyar tasa nutsuwa. Baya jin idanunsa za su iya gajiya da kallon hotunanta. Wannan wace irin jaraba ce ta same shi? Yaushe ya fara son Aisha har haka yayi zurfi da santa haka? Wannan ita ce tambayar da ya nace yana yi wa zuciyarsa. Limshe idanunsa yayi yana ci gaba da ambaton sunan Allah da ya kawo masa ɗauki, kafin ya ware idanunsa ya ajiye wayar cikin sanyin jiki ya ci gaba da aikinsa. Sai wurin ƙarfe 5 na yammaci Mujib ya baro office, sai da ya biya restaurant ya yi wa Afra takeaway da chocolate wanda ya saba siyo mata a kullum, dan ya san tana can tana fama da yunwa. Sai da ya sallar isha'i, sannan daga nan ya ja motarsa ya yi gida. Shiru ya ji falon, hakan ya tabbatar masa da cewa Afra ta samu bacci. Bangaren sa ya wuce cike da gajiya. Ko da ya shigo falon sa, a nan ya zubar da kayansa, kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa, dan babu abin da yake buƙata a yanzu sama da ya huta. Ko da ya murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin ya shiga ciki, cak ya tsaya, ƙirjinsa ya buga da ƙarfi sakamakon yadda ya ga an burkita ɗakin nasa komai a hargitse. A sanyaye ya ƙarasa shigowa ɗakin yana ƙare masa kallo, yana tunanin abin da ya mayar da ɗakin nasa kamar filin dambe. Zuciyarsa na ayyana masa ko dai barayi ne suka shigo gidan. Dube-dube ya shiga yi don tabbatar da abin da yake zargi. Hankalinsa bai kuma tashi ba sai da ya duba lockers ɗinsa da ya yi locking ɗinsu baki ɗaya, ya ga a buɗe suke. Duk wasu takardun kadarorinsa babu, da takardun manya-manyan filaye da ya mallaka da wasu kuɗaɗensa da ke a gidan. Wani irin gumi ne ya fara ketowa Mujib. Ko dai 'yan fashi ne suka faɗo gidansa? To ina matarsa da 'yarsa? Shine tunanin da yake yi tun da ya shigo. Tunanin Mujib ne ya tsaya cak a daidai lokacin da ya fara jiyo ihun da Afra take kwallawa. Da sauri ya sako daga sama ya nufi ɗakin Afra tare da kiran sunanta. A zaune ya same ta akan gado, sai kuka take tsalawa tana murje-murjen ido. Ta yi dagaje dagaje da hawaye, baki ɗaya ta fice daga hayyacinta. Da sauri ya ƙaraso inda take a hankali, idanunsa suka sauka akan guntuwar farar takardar da ke hannun Afra wacce ta fara jiƙewa da hawayenta. A hankali ya zare takardar ya fara karantawa kamar haka: "Ba zan hana ka nema na ba a faɗin duniya, amma a shawarce kada ka wahalar da kanka ka kuma ɓata wa kanka lokaci, domin ba za ka taɓa ganina ba. Ina son ka Mujibullah, kai abin so ne ga kowace ɗiya mace da ta amsa sunanta. Sai dai ina ji a yanzu ni Zuwaira na fi ƙarfin aurenka. Ina da kyawun da ba zan yarda na cuci kaina ba na danƙare a gidanka. Shi yasa na zaɓi na fita nima duniya ta dama da ni. Sannan kuma na ɗibi adadin abin da na san zai ishe ni na daga kadararka, kamar yadda zaka ga shaida a ɗakinka. A ƙarshe ka yi gaggawar datse igiyar aurena da ke kanka, domin kuwa na yi maka nisa Mujibullah, ba zan dawo gare ka ba. Ga 'yarka nan na bar maka, saboda ba da ita ka auro ni ba, a gidanka na same ta. Ni kam na lula domin more.
Wa rayuwata ba tare na tauye ta ba, sai idan muna da rabon ganawa kuma. Daga tsohuwar matarka Zuwaira. Hawayen Mujib ne suka gaza riƙe takardar kamar yadda ganinsa ya ɗauke na wani wucin gadi. Labbansa suka fara karo da juna, sai dai ya gaza farta komai, sai wani irin bugawa da zuciyarsa ke yi da ƙarfi. Da ƙyar ya lalubo kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", yayi ta maimaitawa har sau uku. Kallonsa ya kuma kaiwa ga Afra, wacce baki ɗaya muryarta ta disashe don kuka, sai hannu take miƙo masa tana so ya ɗauke ta. Ɗaukar ta Mujib ya ɗora a kafaɗa yana jijjiga ta. Tausayin yarinyar na ratsa zuciyarsa. Sauke ta yayi ya zauna a gefen gadonta ya rungume ta yana kallon yadda take sauke numfashi. Idanunsa kuwa wani irin zafi suke yi masa. Hatta yawun bakinsa ji yayi taste ɗin ya canja zuwa ɗaci-ɗaci. Cikin wata iriyar murya yake duban yar tasa ya soma cewa, "Afra, ban miki adalci ba, na cuci rayuwarki da na gaza zaɓa miki uwa ta gari. Na zaɓi na zaɓar miki uwa mai kyau fiye da kyawun hali. Gashi yanzu ta yi wa rayuwarki tabo, kuma duk ni ne na janyo." Ya ƙare maganar da wani irin murmushi mai ciwo da azabar da zuciyarsa ke yi masa. Sai da ya samu ya saita guntuwar nutsuwarsa kafin ya ɗaga waya ya kira Ammi ya shaida mata komai. Sosai hankalin Ammi ya tashi don dukkan yar ta zaci Zuwaira ta wuce saninta. Ta tausaya wa Mujib sosai akan halin da ya samu kansa, wanda ta ɗora hakan a matsayin jarrabawa don kowa da irin yadda Ubangiji ke jarabtarsa. Bayan sun gama waya da Ammi, washe gari weekend bai ɓata lokaci ba ya kama hanyar Katsina tare da Afra. Ko da ya iso yana falon Abba, Afra na hannun Ammi. Abba kuwa sai kai komo yake yi a falon nasa yana juya al'amarin. Mujib kansa na ƙasa, shi kam kunyar haɗa idanu yake yi da iyayen nasa. Dan a lokacin ne yake tuno hana shi auren Zuwaira da suka yi, shi kuma ya nace akan auren nata. To yanzu wa gari ya waya. Zama Abba ya yi tare da duban Mujib wanda ke zaune a ƙasan kafet, ya gaza ɗago kansa ya soma cewa, "Ka gode wa Allah da ta tsaya iya nan, bata yi maka mugun ƙullin da zai taɓa lafiyarka ba. Mujib, ni na san abin da na gani tun farko na hana ka auren yarinyar nan, saboda bincike na sa aka yi min sosai a kanta da mahaifiyarta. Amma kana ce auren Zuwaira shine karo na farko da ka fara bijirewa umarni na. Na faɗa maka yarinyar nan ko mahaifinta ba a sani ba, amma ka nuna min sharri aka yi mata. Mujib, ina so ka faɗa min mai auren yarinyar nan ya amfana maka daga lokacin da ka aure ta zuwa yanzu, idan ban da rashin nutsuwa, don dukkan wanda ya dube ka ya san ba a nutse kake ba. Ka faɗa min ka samu riba da nutsuwar zuciya a auren nata?" Abba ya faɗa tare da tsare Mujib da idanu yana jiran amsar da zai bashi. Sai a lokacin ne Mujib ya iya motsawa tare da ɗago kansa ya dubi Abba kafin ya ɗauke kansa gefe ya soma cewa, "Abba, babu. Tunda na auri Zuwaira na yi ban kwana da farin ciki da walwala. Ban san jin daɗin rayuwar aure ba, ɗacinta kawai na sani. Abba, ka yafe ni dan Allah, wallahi har da haƙƙin ku ke ɗawainiya da ni. Dan Allah Abba, a gafarta min." Ya faɗa tare da kifa kansa akan gwiwar Abba. Lokaci ɗaya ya ji wasu zafafan hawaye na bin fuskarsa. Rarrashin Mujib Abba ya soma yi kafin ya ci gaba da cewa, "Mujib, ya kamata ka san cewa auren mace mai kyau ba shine samun mace mai nagarta ba ko samun asalin nutsuwa da mata ba. Ban ce mata masu kyau ba su da kyawawan halaye ba, amma kai na lura kyau ne ya ja hankalinka dan na san ka sosai Mujib. Ka yi la'akari da kyan da maciji yake da shi, amma kuma ka duba tsananin zafin dafin da yake da shi a lokacin da ya fesa maka guba. Shi yasa idan ka yi dacen mace mai addini ko ba ta da kyau ba za ka taɓa kukan baƙin ciki a rayuwarka ba, kuma ba za ka taɓa rasa nutsuwa a gidanka ba. Yanzu ga abin da ka janyo wa kanka, duk da haka Allah ya kaddaro, amma kai kanka baka san in ya asarar kadarorinka da ka yi ba wanda ta sace maka." Ammi ta karɓe zancen da cewa, "Wallahi bata sha a banza ba, sai an kama uwarta an danka ta a hannun hukuma." Sai a lokacin ne Mujib ya ɗago da kansa daga gwiwar Abba yana kallon Ammi, darnannin idanuwansa ya girgiza kai ya ce, "Ban ji zafin kadarori na da ta yi gaba da su ba, hasali ma ina jin nafi ƙarfin abin da ta sata, ina jin zafi ne kawai na tsananin nadamar aurenta da na yi. Zuciyata na ƙuna idan na duba Afra domin ban zaɓa mata uwa ta gari a matsayina na mahaifinta ba." Cike da tausayi baki ɗayansu suka kalli Afra da ta sauka daga hannun Ammi ta koma kan kujera tana ta wasanta. Girgiza kai Abba ya ce, "Ba girma na ba ne a kama sarkata ba, wannan abin faɗa ne da tonan asiri a gare mu. Ta je dan kanta, duniya ce mai koya wa kowa darasi. Ka ɗauka rabon Afra ne ya sa ka aure ta, yanzu kam ya wuce, sai dai mu yi fatan Allah ya tsare gaba." Cikin sanyin murya Ammi ta amsa da amin. Tun daga lokacin riƙon Afra ya dawo hannun Ammi, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Aisha ba, don dama Allah ya haɗa jininta da yarinyar. Sun yi masifar shakuwa da Afra, makaranta kawai ke raba su. Haka nan Allah ya saka wa Aisha masifar ƙaunar Afra, ga tausayin yarinyar take ji na ɗaukar alhaki da mahaifiyarta ta yi mata. Ranar weekend kamar yadda suka saba, tunda wannan abin ya faru duk ƙarshen mako a Katsina yake hutunsa, sosai yake samun nutsuwa don ko babu komai ba iya Afra kaɗai yake gani ba har da Aisha. Kamar yadda ya saba yana falo shi da Afra tana ba shi labarin Anta Aisha cikin Hausarta da bata gama nuna ba.
Wani irin farin ciki yake ji a ransa, shi kansa ya fahimci yadda Aisha ke son Afra. Dama burinsa kenan ya zauna Afra tana bashi labarin Aisha kamar yadda ta saba yi masa, sai ya ji dukkan wata damuwarsa ta ragu. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa abin da ke damunsa nuna halin ko in kula da Aishan ke yi da shi. Gaisuwa kawai take haɗa su idan ya zo Katsina, shi ma sai idan wuri ya ƙure mata. Idan kuwa yana gidan ba zai ƙara ganin ta ba, matuƙar ba makaranta za ta fita ba. Tana ɓangaren ta har sai ya fita sannan take samun walwala. Yana tsintar kansa a cikin damuwa sosai akan hakan. Suna cikin hira ne Aisha da ta dawo daga makarantar Islamiyya ta shigo falon tare da sallama. Da gudu Afra ta sauka daga jikin Mujib ta nufi gurin Aisha. Cafe ta Aisha ta yi tana dariya tana amsa mata oyoyon da take mata. Ganin Aisha sai da hakan ya haifarwa da Mujib faduwar gaba. Sanye take cikin wani katon hijabi na makaranta, sai safa da ta rufe kafafunta da ita. Niqab ɗin da ta cire yana riƙe a hannunta. Ta yi masa masifar kyau, kullum ƙara masa kyau take yi. Tashi tsaye yayi da tsintar kansa da tsare su da idanuwa. "Anti, ina chocolate ina?" Afra ta faɗa tana turo baki. "To mu je ɗaki na baki mana," ta faɗa tana riƙo hannun Afra ɗin suna ƙoƙarin wucewa. Karab idanun Aisha suka sauka akan Mujib da ya zuba mata idanu. Ɗauke idanunta ta yi da sauri ta gaida shi ƙasa-ƙasa. Cikin sanyin murya ya amsa. Suna ƙoƙarin shigewa ne Afra ta makale hannunta tare da tsayawa tana kallon dadinta ta ce, "Anti, daɗi ya ce za mu je supermarket mu yo siyayya, za ki raka mu ko?" Sosai Mujib ya ji daɗin tambayar da Afra ta yi wa Aisha. A fili kuwa basarwa ya yi, ya koma ya zauna yana ci gaba da danna wayarsa, amma hankalinsa na wurin su don ya ji me Aishan za ta faɗa. Ta ƙasan ido Aisha ta dube shi tare da kawar da kanta, ta mayar da dubanta ga Afra wadda har lokacin take riƙe da hannun Aisha. Takaitaccen murmushi ta yi har sai da dimples ɗinta ya bayyana ta ce, "Ayya baby, ba zan samu zuwa ba, kin ga makaranta nake zuwa, amma idan kun je za ki min tsaraba ko?" Ta faɗa tana ɗago fuskar Afra da ta ɓata rai. Da sauri ta ɗaga kai ta ce, "Eh anti." "Da kyau," Aisha ta faɗa tare da ɗan kama kumatun Afra ɗin kafin ta ja hannunta zuwa sama, don duk ta ƙosa ta bar falon nan. Sai dai fafar Afra ta ƙara riƙe hannun Aishan ta soma kuka, wai dole sai sun je supermarket saboda farin cikin abin da Afra ta yi tamkar ana faɗa mata. Sai da Mujib ya ɗan ƙaramin murmushi ba tare da ya ɗago ba, yana dai ci gaba da daddanna wayarsa amma hankalinsa na gare su. Da ƙyar Aisha ta lallaɓa Afra akan tayar da za su tafi sannan ta yi shiru. Sai a lokacin ne Aisha ta samu ta bar falon, ta bar Afra a wurin dadinta tana murna. Washe gari misalin ƙarfe 5 na yammaci, Ammi ta shirya Afra cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando pink color tare da zanen rubutun Be Mine a jikin rigar wanda aka yi wa ado da golden stone. An tufke kalabar da ke kanta da ribbon golden color. Ta yi masifar kyau sosai yayin da duhun ta fatar ya sa ta so ta yi kama da Aisha. Dan dama tun a ranar Aisha ta sanarwa da Ammi zancen, musamman yadda Afra ke ta murna. Haka ma Mujib ya gama shirinsa cikin wasu ƙananan kaya, ya shirya kansa cikin blue t-shirt mai gajeren hannu wadda ta bayyana da damtsan hannunsa. Shi ma ya yi kyau sosai. Suna parking space a cikin mota shi da Afra suna jiran fitowar Aisha. Ta fito cikin shigar wata golden abaya mai zanen baƙaƙen fulawoyi. Ta yi kyau sosai. Kasancewar a cikin mota yake, hakan ya bashi damar ƙare mata kallo sosai. A ransa kuwa jiya yana tasbihi ga Ubangiji. Ko da ta ƙaraso fuskar ta ba yabo ba fallasa, ta buɗe mazaunin baya ta zauna. Afra na gidan gaba. Aisha kuwa tana shiga motar ta ɗauke kanta daga gefe har Mujib ya fara jan motar. Ta madubi yake ɗan satar kallonta. A yanayinta ya gane ba ta son fitar, sai dai shi hakan ya yi masa daɗi. Murmushi ya ɗanyi ya ci gaba da tuƙinsa, yana jin nutsuwa na saukar masa. Ko da suka shiga wata katuwar supermarket, Aisha ta dinga ɗebo wa Afra kayan wasa da kayan ciye-ciye. Shi kam ya lura da Aisha babu abin da ta ɗauka. Hakan ya tsinci kansa da zaɓar mata dukkan abin da ya san ya dace da ita. Sai da suka yi siyayya sosai kafin suka dawo gida gab da magariba. Ko da suka fito daga motar, mai gadi Mujib ya saka ya shigo da kayan ciki. Aisha kuwa bata ɓata lokaci ba ta shige ciki ta bar Afra a gurin dadinta don a matuƙar gajiye take. Ko da suka shigo falo, a nan fa suka baje wa Ammi tsarabar da Afra ta yi mata, sai dariya suke yi musamman yadda Afra ɗin ta zage wurin warewa kowa nasa tsarabar. Yarinyar ba dai wayo ba. Aisha kam ko ta shigo falo bata zauna ba ta shige ciki. Wata babbar leda ce Afra ta jawo da ƙyar saboda nauyinta da girmanta. Bata wuce ko ina ba sai ɓangaren Aisha. A daidai lokacin da Aisha ta fito daga ban ɗaki ɗaure da towel iya gwiwarta tana tsane gashin kanta da wani ƙaramin towel ɗin. Ta fara taje gashin kanta kenan ta ji ana knocking ɗin ƙofar. Tana buɗewa ta ga Afra ce, murmushi suka sakar wa juna. "Anti, kin ga daɗi yayi miki tsaraba," Afra ta faɗa tana murna tare da isa bakin gado ta ajiye ledar tana uban nishi saboda yadda ledar ta yi mata nauyi wurin ɗauka. Tsayawa Aisha ta yi, mamaki ya hana ta furta komai illa ledar da ta zuba wa idanu kafin ta samu ta isa inda Afran take. Ledar Aisha ta fara buɗewa, wasu haɗaɗɗun dogayen riguna ne masu masifar kyau da tsada har kala uku, kowanne da mayafinsa. Sai wasu tsadaddun Taruka masu ɗan ƙaran ƙamshi da wasu tarkacen kayan makeup da kayan ciye-ciye dangin zaƙi. Cikin matuƙar mamaki Aisha take juya kayan kafin ta sake kallon Afra ta furta, "Ni daɗin ke ce ki kawo kayan nan?" Ɗagawa Aisha kai Afra ta yi tana ga ganiyar fasa chocolate ɗin da ke hannunta ta ce, "Eh, ɗazu da kika taho ya ce idan mun shigo na baki wannan." Har lokacin Aisha mamaki take yi na irin wannan uwar siyayya da Mujib yayi da sunanta. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin haka ba. A sanyaye ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe ta zube kayan a ciki, sanin ta shirya kanta cikin wasu kaya marasa nauyi da kyau. Kiran Sam'an ne ya shigo wayarta, hakan ya tabbatar mata da ya iso. Murmushi ta yi tare da ɗaukar gyalanta wanda ya shiga da kayanta, ta zura takalminta, tana ƙoƙarin riƙo hannun Afra su fito tare. Afra ta makale kafaɗa cikin shagwaba, yarinyar take cewa, "Anti, baki saka turaren da daɗi yayi miki tsaraba ba." A falo sai da Ammi ta fesa nata turaren tace yana da kamshi, ke kuma baki fesa naki ba, kuma baki ci chocolate ɗin da daɗi ya baki ba, kuma baki ce kin gode ba. Dafe kai Aisha ta yi cikin kosawa da rigimar Afra, a ranta tana mamakin wayan yarinyar kamar ana karanta mata magana sai tsinannen wayo. Durƙusawa Aisha ta yi a saitin fuskar Afra ta ɗan riƙo kumatunta ta ce, "Baby, ki bari idan na dawo sai in fesa, ke ma sai in fesa miki ko kuma sai mu sha chocolate ɗin a tare." Sake makale kafaɗa ta yi alamar bata yadda ba, ta fara ƙoƙarin sakawa Aisha kuka. Dole Aisha ta ɗauko turaren ta ɗan fesa a jikinta ba don taso ba. Aiko baki ɗaya kamshi ya gauraye ɗakin. Limshe idanu Aisha ta yi saboda yadda kamshin turaren ya yi mata daɗi sosai. Ta ɗaya ƙofar ta fita wacce za ta sada ta da falon baƙi inda Sam'an yake. Rike take da hannun Afra har suka isa falon. Sirtaccen kamshin turarenta ya daki hancin Sam'an. Limshe idanu ya yi tare da sauke ajiyar zuciya. Lokaci guda ya ji yanayin ya sake yi masa daɗi. Sanye yake cikin ƙananan kaya waɗanda suka yi bala'in dacewa da jikinsa, don shi ma abocin saka ƙananan kaya ne. Sakarwa juna murmushi suka yi yayin da ya bi ta da kallo da shanyayyen idanuwansa har ta nemi guri ta zauna a kujerar take gefensa. Cikin sassanyar murya ta gaishe shi, ta ɗora da yi masa barka da zuwa tare da sauke kanta a ƙasa tana murmushi don ba ta da juriyar da za ta jure kallon da yake jifanta da shi. Leka face ɗinta ya yi hannunsa riƙe da Afra, sai da ya saki wata wawuyar ajiyar zuciya kafin ya amsa yana ci gaba da shakar kamshin turarenta mai saukar masa da nutsuwa. Ya ce, "Allah ka bani ikon mallakar wannan kyakkyawar halittar," ya faɗa tare da gaza ɗauke idanunsa akan Aisha don wani irin kyawu take masa na daban. "Allah ya amsa addu'ar ka ya Sam'an, sai dai mu yi fatan Allah ya kai mu lokacin dare da lafiya," ta faɗa cikin yanayin farin cikin da ke wanzuwa a zuciyarta tana matsa yatsun hannunta. Sai da ya kamo wa Afra game a wayarsa ya miƙa mata kafin ya mayar da duka hankalinsa akan Aisha ya amsa da amin ya rabbi, ya ɗora da faɗin, "Sweetheart, wannan turaren ya yi min daɗi. Ban taɓa jin kin fesa turare mai daɗin ƙamshi kamar sa ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.